Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
Mandula! Mandula! Kana ciki ne? Mandula! Amma ba ka da imani. Ka san ba na kallo, amma ba haka zo ka tare ni ba.
Kuma kake shaye-shaye?
A to, larura ne ai.
Allura?
Larura.
A to, in kai ta shafa. Da nan. Zauna. Zauna mana, nan. In kaji.
Kai dai mugu ne wallahi.
Matsalar ga rashin ido ga shaye-shaye. Ba dole a cuya ba.
Ni da kai waye ne ya fi wani iskanci?
Oho.
Sai da aka kama ka ka tsallaka gida, aka kama ka da yarinya 'yar shekara 7.
To ba asiri nike nema ba. Wannan harka tamu in ba ka nema asiri ba, sai a kama ka da wuri. To kwanaki ma da boka ya sa ni 'yar wata 2 na mafaɗe.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Iskanci na bai kai nan ba. Yanzu dai ba ni kaya.
Ai, abin da ya sa na shigo da kai ciki. Saboda ma ka shedi in tabbatar maka da cewa lallai ba zan ƙara baka kaya ba in har baka riƙa ba ajiye min kuɗi ba. Saboda baka da alƙawari.
A to, har wani cika alƙawari a harkan banza.
Alƙawari ɗaya ne a duniya, kai da ma lahira. Ko ka kama alƙawarin cewa ga kanan zaka zo, baka je ba, sai Allah ya kama ka.
Ni dai yanzu ka ban kaya.
Na nawa kake so, kuma kuɗi a hannu?
A, ka san ba cash, sai dai zan iya baka wayana. Jingina.
In kawo, in dai za ta kai 1000. Ai, za kayan nawa kake so?
iPhone 15 ne, ka bani kulli na za ka wan na baka ita.
To, zan ba kulli 10. In ka kawo min kuɗi na, sai ka ansa.
A to in ba, to shikenan, ba damuwa, ba damuwa. Kulli 10 amma yayi kaɗan fa. Ko yini ɗaya zai ishe ni?
Tashi mu shiga cikin baka cikin sirri, saboda anan wani zai iya hangowa. In kawo sandan.
To, arni. Ka arni ne kuɗin iska.
A ni ba ma guje ne. Zo mana. Na gaya maka ba na son iskanci. Ban ce ka daina mai irin wannan fitan ba saboda tsaro. Ka san da cewa a killace nake a nan gurin. Idan ka sa hukuma suka zo fa. To na rantse da Allah sai ka biya ni kuɗi na. In gaya ma gaskiya. Ka san Allah in bar ma kai. Da. Ma huwa awwal ma yajibu alal mukallaf. Farko abin da ke wajaba akan mutum ma mai hankali baligi. Ya daina shashi. A riƙa cire aljanu cikin sarama. Sun fita!
Kai. Ka gama?
Na cire aljanu ne a ciki.
A cikin ina?
Cikin nan shine nake tambaya sun fita.
Kai. Kuma ya ɗaukan amarya ku tafi da shi station.
Yauga!
Muje, muje, muje. Ko ku ɗauke.
Allah ba mu ya Allah. Allah ba mu ka ƙara mana maƙiyanmu mu ƙara mu ba su, in sun zage mu ma duk mu ba su. Allah ba mu ya Allah, ya Allah ba mu ya Allah. Ba mu ka ƙara mana maƙiyanmu ka kuɗi ba mu ba su. Yawwa, nan kaman gurin ne. Matan layin nan kar su yi tunanin makaho ne. Sweet. Kai lallai na ma fito ne ma, ba gane murya na ba. Wai kai komai ma sai an ma an bi ƙa'idodi a shaye-shaye ma. Ni ban iya fito ba, Allah zo ka bani kaya. Ka zo ka bani kaya dan Allah, in ba haka.
Kai.
Am?
Dama ina maka kallon makaho ne, ashe dan iska ne kai.
Rabbana atina fid dunya.
Kana cewa ta dan fasa maka.
Amma
Dan saki harsashi na akan ka.
Wallahi ni maraya ne.
Kai.
Brother, Brother, ina ID card?
Take over.
Where is your ID card? Ni ma wai dan da ba yau don kun ga ba na gani za ku yaudare ni. Ina ID card ɗin? Brother.
Da sanyi sanyi ki mini kalmar ƙauna a take ni zan
Ni kuma ɗari ɗari nake ji bargon so, masoyi zo ya fa.
Wai kai wa yake maka irin wa'innan gaje-gajen ƙazaman ɗinkin ne wai da baka samun ɗinki mai kyau? Haba baby, kana ƙasar Libya kuma cikin Tripoli? Kada ka ce min baka san Ason Design ba.
Ason Design domin ku mutane na, musamman al'ummar da ke cikin ƙasar Libya. Ason Design Company ne da suke ɗinka kaya na ado kala-kala, iri-iri, na kecere ne, musamman irin namu na Hausawa, ko na ango, ko na gayu, ko na bikin sallah. Ina muku albishir mutane na, muna nan a cikin ƙasar Libya. Ofishinmu yana Tripoli. Ku kira wannan layin. Musamman idan a cikin Tripoli kake a nan Libya, nesa ta zo kusa, muna iya kai ma kaya har gida. Kai dai kawai ka kira wannan namba da yake kan screen. Ason Design naku ne. Jama'a, ku yi subscribe a YouTube channel mai suna Autan Jalatu TV. Wato ainihin in ba za ku manta ba, wannan channel din ma taɓa zuwa na gabatar muku da shi. To yanzu ma saboda murar ce ta ɗan kama ni, shi yasa ba mu ci gaba da sako muku ayyuka akan wannan channel ɗin ba, amma da idan Ubangiji za mu ci gaba, yanzu za mu dawo bakin aiki.